Duk wani policy a duniya in zai sa talaka a matsala, policyn banza ne. Mulki da jagorancin al'umma an samar da shi ne don tausayin jama'a da samar musu da sauƙi. Duk abin da zai zo da tsanani hauka ne. Kuma matuƙar jagororinmu suka ci gaba da amfani da tunanin IMF, suka ci gaba da karɓansu, wallahi sai sun jefa al'ummansu a inda ba su tsammani. Allah shi ya halicci bayinsa, ya sa shugaba ne ya zama rahama da jin kai akan mutanensa, ba ya zama tsanani da wahala akan mutanensa. Duk wani policy da yanzu gwamnati za ta zo da shi, za ka samu azaba ne akan talaka. Ba abin da za a zo da shi wai ka samu wannan abin wai sauƙi ne da rahama akan talaka. Ce muku zai wuce, zai wuce. Waɗanda suke ta mutuwan su, yaushe su za su amfane shi? Kuma abin da zai baka haushi, a ce democracy, man sabiu, democracy sai ka faɗi dalili in jama'a in ba su so. Ai jama'a a demokradiyya abinda suke so su shi za a musu. To in su an zo da policy sun ce ba su so, a demokradiyya sai sun faɗi dalilin da ba su so? Kawai sun ce ba su so, tunda ba su shikenan a bari. Dama da suka je kaɗa kuri'a, kowa sai da ya faɗi dalilin da yasa zai zaɓi wanda zai zaɓa ne. Ra'ayinsa ne ya zaɓa, ra'ayinsa ne ya zaɓa. Sai demokradiyya babu dalili. Idan muka ce 'yan ƙasa ba mu son abu kaza, 'yan ƙasa ba su so, kawai dole a bari, in dai demokradiyyar ne. To dama zalunci ne. Dama wannan system karka taɓa tsammanin zai fidda al'umma daga cikin ƙangi. Nau'i ne na bautar da al'umma.